الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wani littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mu ini 6 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1447, wanda ya yi daidai da 23 ga wata na huɗu, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala wani jagoranci. Yau shi ne darasi na nawa? Aiwa, darasi na 70 daidai. Rana ita yau ɗan uwa Ustad Malam Zakariya Yusuf ya karkare a babul mirath, ko? Babul mirath an kai ƙarshensa. Yau za mu tashi farkon babi, babul wasaya. Haka ne? Babul wasaya, babi mai karantar da mu wasiyoyi, wasiyar da za a yi, wanda tun da an yi bayanin gado, lalle ya dace a biyo mai da mi wasiya, sannan kuma a biyo mai da bashi. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin gaira mudar. Na'am. Mala ya ce wa ni bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haqqu imri'in muslimin, ba shi ba ne haƙƙi na mutum musulmi. In mun ɗauki wannan ma, ma ce nafiya, ya ce ma nafiya, ai misalin ta kama a ce laisa, da ya tara laisa duka dai korewa ne. Ba shi ba ne haƙƙin mutum musulmi, lahu shay'un, yana da wani abu, yuridu, wanda yana nuhin, yana so, ayyu siya fihi, yayi wasiya a cikinsa, ya bitu lailataini, har ya sake ya kwanta dare biyu, illa wa wasiyatu, face lalle tabbas wasiyarsa ta kasance maktubatun, tana rubuce, inda hu, a wurinsa. Mun gane ko? Amma ba haƙƙi ba ne, ba shi ba ne ɗabi'a kenan ta mutum musulmi, yana da wani abin da yake so ya yi wasiya, har dare biyu bai rubuta ta ba. Wannan ba haƙƙin, ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Shi musulmi idan yana da wani abin da yake so ya yi wasiya da shi, bai bari ko dare guda ya shuɗe mishi. In ma wani uzuri ya sa dare guda ya shuɗe, to bai yarda dare na biyu ya zo. Yalla mun fahimta kenan. Kamar wannan an kore Wannan ba tafarki ba ne na mutum musulmi. Shi mutum musulmi an san shi duk idan yana akwai wani abu mai muhimmanci gaba gare, yana ba shi muhimmanci. Amma kana son ka zartar da wani al'amari na wasiya, al'amari abu mai girma, haƙƙin wani da yake a kanka, ko haƙƙin wasu da yake a kanka, ko haƙƙin mutane da yake a kanka kai, ko haƙƙin wasu da yake a kanka, ai wani abu ne mai muhimmanci. Ana biya ka ko kana biya, akwai abubuwan da kake so a zartar maka na alkhairi, ko akwai amanonin mutane suke gare ka, kana da buƙatar ka rubuce su, su kasance tamkar wasiya. Haka bari dare ɗaya ya zo ya shuɗe, dare bi kai, wannan ba ɗabi'an musulmi bace. Musulmi idan yana da wasiya, ƙarƙar yake ya rubuta ta, ko da kuma gobe wani abu ya zo ya canza, ko ya zan cikin abin nan da an ka baka ajiya ko da ake biyar ka, ka rage wani abu, to kun bai hana gobe ka ƙara jaddada wata, sai ka goge waccan, sai ka sabunta wata. In ma ƙarin bayani ne, sai ka goge wata gaba, ka ce kazan ga suna kaza amma sun komo kaza. Yalla mun fahimta. Eh, amma yanzu kaga da yawa Allah na karɓar rayukansu, akwai abubuwan da suke da muradi su rubuta, amma sai mutuwa ta zo ta ɗauke su, ba su zartar da shi ba. To shine wannan hadisi ya kore, ya ce ba haƙi ba ne na musulmi. Kuma kaga wannan hadisi muttafaqun alaihi. Shi yasa su Abdullah dan Umar, musamman Abdullah dan Umar, ya ce tun da ya ji wannan hadisi bai tabbari dare ɗaya shuɗe mishi ba, face wasiyar da zashi tana nan ƙasan bashin ginin shi, ya rubuce ta. In ma gobe an tashi wani abu ya wani munasaba ta zo na sai an ƙara wani abu sama, to kuma ƙara ɗaya za a yi. In ma ragewa za a yi, ragewa kawai za a yi. Kaza ga cikin kaza an ɗebe kaza, to sai a rubuta. Allah ka ganar da mu. To duka wannan suna daga cikin hadisan da ke bayyana mana girman wasiya. Ku diba, saboda al'amarin wasiya, hatta gado malam, ba za a raba gado ba sai an bincika shi mamaci kake a raba dukiyarsa, sai an bincika bai yi wasiya ba. Iya yi wasiya, sai an zartar da ita. Sai an bincika babu bashi, iya bar bashi, sai an biya shi, sannan ami a raba abin da ya yi ragowa. Kaga wannan me yake karanta da mu? Girman lamarin wasiya, girman lamarin wasiya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Na'am. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, an karbo daga Sa'ad da Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutum 10 wanda an kama albishiri da aljanna. Yana da cikin mayya mayya na gaba gaba cikin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Qala Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya kai annabi Allah, ana zu malin, ni ma abuci dukiya ne, ina da kuɗi, wala yarithuni, kuma ba wani wanda yake gado na, illa ibnatul li, in banda ɗiyatawa, wahidatan, wahidatu, ita ɗaya ta cilo, ita ɗaya ta magadiyata, banda ɗaya ko ɗaya, ita ɗaya ce. To kuma gashi ina da dukiya da yawa. Yace ma annabi, afa atasaddaqu bi thuluthai mali, shin ina iya yi saraka da 2/3 na dukiyata, in raba dukiyata uku, in ba da kaso 2 a cikin uku na dukiyata ko ƙaƙa? Mun fahimta kenan, in miliyan 3 ne, yana iya kyauta da miliyan 2 ya bar guda. Mun gane? To shine ce ina iya yi sadaka da kaso 2/3 na dukiyata, tun da magadiya guda ce gare shi. Qala, sai annabi ya ce, la, kar ka yi haka. Qultu, ya ce sai ni ce, afa atasaddaqu bi shatrihi, to ina iya yi sadaka da rabin dukiya, in raba dukiya ta bi daidai daidai, yi sadaka da rabi ko kaka? Har yana neman haske ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, la, Karka ba da, kar ka raba biyu daidai daidai. Qultu, ya ce sai nace ma annabi, afa atasaddaqu bi thuluthihi? To ya annabi Allah, ina iya yi saraka da ɗaya bisa uku, in raba uku sai in ba da kaso ɗaya, ita sai in bar mata kaso biyu, ko gaga? Ƙala, sai annabi ya ce a thuluthu, ɗaya bisa uku dai, wa thuluthu, ɗaya bisa uku kai, kasirun, annabi ya ce shi na da yawa, ɗaya bisa uku ma shi na da yawa. To amma annabi ya ce mai in kar ka basuwa ba, ya dai ce mai ko ɗaya bisa uku ne yana da yawa. Mun gane. Sai annabi ya ce mishi, innaka, ai kai, an tazara warasataka, ka bar magadanka su kasance aganiya a mawadata, khairun, shi yahi alkhairi, min an tazarahum, da ka ƙyale su, da ka mutu ka bar su alatan talakawa, ya takaffafuna nasa, suna ta miƙa hannaye ga mutane. Ka bar su akan wadata ya ka bar su akan talauci su ta miƙa hannaye. Sai wannan kuma lalura, in talaka ne ya bar ya ne talaka, wannan kuma al'amari ne na Allah. Amma dai in akwai halin a bar su da wani abu wanda za su dan samu, to shi ne ya yi zama alkhairi. In gane ko? To kun ga wannan hadisi, hadisi ne har shi ma muttafaqun alaihi. Shi ma har yana karantar da mu mahimmancin wasiyya, kuma har yana karantar da mu mahimmancin ‘yan uwantaka. ‘Yan uwanka ashe suna da haƙƙi gare ka na ‘yan Allah ya karɓi rayuwarka, ya zan ka bar musu wani abu, ka yi wasiya cewa a ba su wani abu. In gane iri yadda sauran mawadata suke yi da yawa, suna ce amana ‘yan uwansu. Saboda mun dibi irin wannan ƙarshen da Allah ya ce haƙƙan na Allah muttaqina, kamar haƙƙi ne mai girma, amma masu jin tsoron Allah ke kiyaye wannan haƙoƙa. Duk wanda ba su gadon ka za mu gani, to yana da kyau ka yi wasiya ne in kan mutu a ba su kaza cikin dukiyarka, saboda za mu gani ba lalle ba ne ɗayan da ka bari su ba su wani abu. To ‘yan uwa suna da girman haƙƙi ƙwarai, wanda ake tare da su suna da girman haƙƙi ƙwarai. Tun daga shi annabi ya ce ɗaya bisa uku shi ma shina da yawa, to ko ba ba ɗaya bisa uku ba, sai a ba ɗaya bisa huɗu, kamar yadda fahimta su Abdullahi da Abbas. Amma ko ɗaya bisa uku an ka ba su yayi. Rajulan, wani mutum, atan nabi, amma zo wasu ɗayan ƙarƙarna masu kai wasu ya uwaye su ƙaryata ta ce ba haka ba ne ko su. To shine ya ce manzon rahama, ƙala, annabi ya ce na'am, ƙwarai ku isarka da ma'aifiyarka za ka samu lada, lada za ta zo mata. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. To kun ga wannan hadisi haro yana ƙara karantar da mu mahimmancin ɗiya na gari, kuma yana ƙara karantar da mu haro girman wasiya. Ashe ko da mutum bai samu damar yinta, amma sai an lura da cewa yana da buƙatar shi ta, sai a zartar da ita. In gane kuwa? To kuma har zai ƙara karantar da mu ashe shi ɗa har idan ya sarka da sunan Allah ya kai ma'aifi ne lada, Allah zai kai ma'aifi. Ashe nan gare mu kan mu ma iyayen mu rewa. Iyayenka Allah ya karɓi rayuwarsu, to ka tarka yin sadaka da suna Allah ya kai musu lada. In gane ko? Saboda nassosa sun tabbata. Kun ga dai ga wannan hadisi ya tabbatar da haka. Kuma shi wannan hadisi a karkace ya ci karo da aya alquran da Allah ya ce wa Allah ya salil insani illa ma sa'a. Da adam bai da wani abu sai abin da ya aikata. To shi asalin ɗa aikin wa ne? Ɗa aikin uba ne, ɗa aikin uwaye ne. Shi yasa ɗa ko ba da sunan ma'aifi ba ya yi saraka, sai Allah ya ba uba kamishi. Ko ba da sunan ma'aifi ya yi alkhairi, sai Allah ya ba uba kamishi. To balantana ya da sunan shi. Mun gane ma'anar? Saboda mahimmancin aihuwa, shi yasa ake so a ta'aza ɗiya akan turba mai kyau. To duk idan ɗiyanka sun ka gina alkhairi, sun kai alkhairi wa al'umma, ko ba da sunanka sun kai ba, sai Allah ba kamishi.
Ya zo ya gwangwaza masallaci, yana son ba da sunan ma'aifi ya yi shi ba, ya yi makan shi ne. To sai Allah ba irin ladar da Allah ba dan, sai Allah ba uba ita, saboda aikin shi ne. To balantana ya da sunan ma'aifi, kaga kuma duk ƙarshen Qur'ani da Sunna, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam bai da komai sai abin da kai. Yanda ka san ka bar sadaqatul jariya, lada na ta zo maka ko? To bayan abin da kai lada na zo ma, to kuma keɓanta abin da ɗiyanka sun kai, sai Allah ta kai maka lada, sai Allah ta kai maka lada. Kuma banci wannan ƙarar ma manzon rahama ya ta bayyana wannan, ya ce inna auladukum min kasbikum, ai ɗiyanku suna daga cikin aikinku, ɗiyanku suna daga cikin aikinku, aikinku ne da kun kai. Haro daga cikin abin nan irin wannan shi ma ma'ana hadisi, har ya zo wani hadisi, annabi ya ce abin nan fawaladuhu min sa'ayihi, ai shi ɗa yana da cikin aikin shi, ɗa yana da cikin aikin mi, yana da cikin aikin ma'aifa. Ba ka ga saboda girman ma al'amarin ma'aifi ba, da ma'aifinka zai ƙwace dukiyarka, babu inda za ka kai ƙara, inda shari'a ce ta Allah. Wani ya zo ya kai ƙara ma'aifi ne wurin manzon rahama, ma'aifi ne ya ɗauki dukiyar shi, sai annabi ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk na babanka ne. Yalla ma fahimta, da kai da dukiyarka duk na babanka ne. Amma yanzu da lokaci ya zo a sunan rashin sanin matsayin ma'aifa, wani ya gida mai kai ma'aifi ne wurin ƙara, kuma a ci mutuncin ma'aifi, a ci mutuncin ma'aifin shi, ha a ci a ɗauka ma'aifi mataki. Ai uba uba ne malam, ya uba uba ne. Sai ɓangaren nasiha, sai ta ɓangaren nasiha kuma shi ma ai ba ɗan da yamma sai shi ta wajen waɗanda yake ganin sun girmaye ma'aifi ne, ko yannansa ko ƙannansa ma. Ya ce to in dai an ga duke tambazarancin ta ne yake yi, sai a zo a yi mai nasiha an da bai kamata ba, kama inda dan ka ci ne ko dan kai kaza bai komi, amma haka wagga haya da ka kama kamar sai a yi bi babu kai baka da kuma ka zo abin da ɗiya sun ka tara duka ta yi. To wannan kaga babin nasiha ne, amma ba kushe shi za a yi a walakanta shi ba. Yalla mun fahimta. To balantana ta hanyar kirkice yake amfani da dukiyarka. Wani ko da ba ɓanna ba ce, ko da abin da ma'aifi zai ɗauka kaɗan na cikin dukiya ta sai ya gungune. Da ya zaka bar iska wani abu halan baba ya biyo nan ga ko halan tsohin nan dai wallahi su ba san yadda a cikin biɗar gaba wallahi. Wai ma'aifi ne mai da sauka. Ai shi ma'aifi ko sabon mota ka kwalto ya ce in ga kenan in ɗana ta in jiya, sai ya taka shi ma lahiya ya ce to ta yi sai wata waga ta zantau. Ko ka gwangwaza gida mai kyau, sai ce ba mu mutai mu ga gidan da mutai ko ga gidan da ni yana zuwa shi kewaya ta ko ina, masha Allah wanga gida to wanga ko ya zarrabo na ta yana wani babu inda zani da yake rawa ka ce ina nan ta to ta iske ni. Daidai ne, haƙƙin shi ne, tamga shi na gina shi. Kaga uba ko wane mutum ya ji mutuwa da shi na. To kuma gashi manzon rahama haro ya bayyana muna idza mata Ibnu adam in qata min amali illa min thalasin, yatta sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi, muhall shahid yatami aw waladin salihin, kaga yada ulahu. Shi da ya daga hannu ya addu'a sai Allah kai ma'aifi lada. Balantana shi keɓance addu'a domin ma'aifi, to balantana shi sadaka ga ma'aifi. Da shi yasa duka ayyukan alkhairi, sadakoki da gine-gine na alkhairi duk ana yi da sunan uwaye. Mun gane ko? Musamman irin wanga lokaci ana cikin matsalar abinci, sai ka sayi buhun shinkawa da sunan Allah baban ka lada, ka ciyar da bayan Allah. Duk abin da za ka yi na kyauta ka yi da sunan Allah ya kai musu lada ka gani. Allah ka gane da mu. To shi ne annabi ya ba shi amsa da ya ce ma annabi shi idan ni sadaka Allah zai ba ta lada? Annabi ya ce ƙwarai ko. Wannan hadisi muttafaqun alaihi wal lafzu li muslimin. Na'am.
Mutum na iya sadaka akan lalata zo ma wani aboki.
Yace wai mutum na iya sadaka lada ta zo mu aboki ne, ma'aifi na ɗaya samu wannan ƙarara Kai da sunan Allah ya kai mai lada ƙarƙashin wannan aya. Mun gane ko? Ƙarƙashin wannan aya. To amma kuma har ya tabbata manzon rahama sallam yana yankewar dabba lokacin da ya ga abokanan Khadija, wannan domin tunawa da ita Khadija. Mun gane? Wannan domin tunawa da ita ne sai annabi shi yanke shi basuwa. To kaga shi ko yana da bambanci da wannan ko? Shi wannan ai yana domin lada ta zo mu ma'ifa. Shi ko wancan manzon rahama yayi saboda ya ga ƴan abokananta zaman da ya da su sai ya mata. To da sunan lada ne, kaga wannan hadisi bai bayyana ba. Amma shi wannan karar shi uba in kai da sunan uba lada karar ne za ta zuwa. Shi wani aboki ko wani wa ko kane abin za kai mai addu'a ce kawai, ta roƙa mai gafara Allah, amma ba dan ka sai wani abu da sunan shi ba. Ban ga nasin da ya ba su ba na ka karanta Qur'ani domin shi ko ka yi wani gini domin shi, amma su ma'aifa su ne ɗin sun samu wannan alkhairi. In gane ko? Na'am.
Malam, ita sadakan nan tana da wani sharaɗi ko kuma wani tsari da ya kamata a bi ko kawai dai?
Eh. Yace wai ita sarakan nan wadda za a yi da sunan ma'aifa ko me?
Sadaka dai ga mamaci.
Wai tana da wani tsarin da ya kamata a ce ko yalla watakila yana nuna a ce sai ini kaza sai kwana kaza, ko kuma a da ka tashi ka samu wadata za ka yi ta ne kawai. Ba ta da iyakanci, ba ta da lokaci. Lokacin da kai ka samu yalwa, lokacin da abin ya zo ma ka samu yalwa za ka yi ta kuma cikin daɗin ranka, lokacin nan za ka yi ta da sunan Allah ya kai musu lada. Ba sai an keɓance wasu inuka ba ko wasu abin nan wasu dararraki. A da ka samu yalwa kai musu, yalwa mun fahimta, da ka tuna da su i musu da sunan Allah ya kai musu lada. Na'am. To wannan hadisi mala ya ce wal lafzu li Muslim, lafazi na Imam Muslim ne. Wa ana Abi Umama, an karbo daga Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara mai ya dace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Allah ya baiwa dukkanin ma'abuci haƙƙi, Allah ba shi haƙƙinsa. Kamar yadda karatu ya gabata kusan sati biyu, babul miras, mun gani Allah da kan shi ne ya raba gado. In gane ko? Ya raba gado kowane ga nashi, duka bayani ya gabata. To shine hadisi yake bayyanawa Allah ya baiwa dukkanin ma'abuci haƙƙinsa. In gane ko? Dukkanin mai cin gado ta hanyar farali, mai cin gado ta hanyar ta abin nan, me ake cewa, ta asibi, duka dai Allah ya raba ba kowa nashi. In gane? Kowa Allah ba shi haƙƙin shi. Don haka annabi ce tunda kuwa haka ne, fala wasiyyata, babu yi wasiya liwarithin ga magadi. Shi magadi babu wasiya gare shi. Cikin ɗiyanka ka ce to ko bayan mutuwa ta gida kaza a bawa ne shi, ko mota ta kaza a bawa ne, ko shago na kaza a bawa ne, ko kaza na gona kaza a bawa ne, in dai shi na cikin magada babu wasiyar da kai mishi. In gane ko? Wanda ake son kai ma wasiya wanda babu cikin magadanka. Idan kana da ɗaya, ɗiyan nan akwai maza ciki, kaga yannanka da ƙannanka ba su da gadonka, to sai ka yi wasiya cikin dukiyata, yannaina da ƙannaina, wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda muke uba ɗaya, wanda muke uwa ɗaya, ƴan'uwa da ƴan ƙane da uwayensu suwa na suwa ne, ina son kaza cikin dukiyata gaba ɗaya, a kasa dukiyata huɗu a ba su 1/4, kuma ku ji tsoron Allah ku ba su. To wannan su ake so a yi ma wasiya. Amma duk wanda yake magadi na bai da ba a mai wasiya. Yalla mun fahimta. To tana hamma abokananka duk suna shigo a cikin wasiya. Duk wani wanda baya magadin ka ba ne duk yana shigo a cikin wasiya. Amma an kaga da yawa mawadata suna mutane rewa, ƴan uwansu suna dibin bayan mutuwarsu su shi saƙon wani abu shiru, kuma ba lalle ba na ɗanka shi bashi. Wani kai kake taimaka ma yannanka da ƙannanka da sauran ƴan uwanka, da inda Allah ya karɓi rayuwarka wasu ɗiyanka babu ruwansu da su.
To kenan tun kana raye sai ka yi wasiya, ka ce to ko bayan mutuwa ta, wane da wane da wane da wane, su wane da su wane, kaza za a ba cikin dukiyata. In sun gaske su ɗiyan sun ka ci amana ba su ba su ba, kai baka da laihi ga Allah, su adda laihi. Kuma in ma kana jin wannan tsoro, tun kana raye ka ba su abinsu. Yalla mun fahimta, tun kana raye su modace da abin. Amma su magada ba za a yi musu wasiya ba. Shi ne manzon rahama ke bayyana muna. Annabi ya ce dan haka wala wasiyyata liwarithin, babu wasiya ga wanda yake magadi. Wannan hadisi rawahu Ahmad wal arba'a illa an-nasa'iyya, Imam an-Nasa'i ko abu rawaito shi ba. Wa hasanahu Ahmad, Imam abin Ahmad ya hasana shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. Wa qawwahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya ƙarfafa wannan hadisi. Wa ibn abin nan wa ibn al-Jarud da Ibn Jarud. Ala ayi halin dai hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am. Wa rawahu at-Tabarani, Imam at-Tabarani abin nan Tabarani ya ruwaito min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullah da Abbas radiyallahu anhuma, wa zada, ya ƙara fi ruwa ko fi akhirihi, ƙarshen hadisin ya ce illa ayyasha al-waratha, sai in su magada sun kaso. Mun gane ma'anar nan, ma'ana biyu ce, sai in su magada sun kaso. Duka hadisin zai ɗauka ma'anonin nan guda biyu. Sai in magada sun kaso, cikin wanda yake magadi su ce a ba wani kaza. Mun gane, mu yi ittifaki duka motar tun da tana ga hannuwa ne, gidan nan tun da yana ga hannuwa ne, mu yi ittifaki ku yi wasiya a bar mai shi. Haƙƙin suna sun ce su yarda, kuma da sharaɗi dukkanin suna sun ka yarda, ba wai wasu na an ka tirsasa ba misali. Mun gane ko? Da son suna sun ka yarda. Amma mun diba su zahiriya ba su sun tun da annabi ce babu wasiya ga magada, babu ta haida da kuma musu wasiya. In gane ko? Wasu na suke gani a yana halitta tun da gashi an samu ƙari, ai istisna'i na su in magada su yarda. To kuma haro ma'ana ta biyu, faɗin ma'ana, sai in su magada sun kaso, an ce ba za a yi wasiya ba sai abin da yake sulusi, 1 bisa 3. Amma misali an yadda sulusi, sannan kuma a ce cikin wannan can kaso biyu a ƙaro wani abu, shari'a ta hana. To shi ma haro ma'ana sai in su bi magada sun ka yarda. A kaza ma ana iya ba da a raba daidai daidai a basuwa, mu mun yarda. In gane kenan haƙƙin su ne kuma su yi mi su yarda a basuwa. To shine duka ma'anar da hadisin zai basuwa, illa ay yasha alwaratha, sai in su magada sun kaso. Wannan wa isnaduhu hasanun, isnadin hadisin mai kyau ne. To kun ga duka wannan hadisai da mun karanto, ko in ce wannan hadisi da wannan ƙari wanda ya zo a cikin hadisin, in kun diba akwai ayat da Allah ya bayani har yanzu wadda take ƙarfafa wannan hadisi, da Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidayni wal aqrabina. To ita wannan aya, ƙarƙashin wannan aya, to sai annabi ya bayyana wannan hadisi. In gane, ashe kun ga su wanda sun ce Qur'ani zalla, ga bayanin ka an zo dan ka san da baka iya fahimtar nassi sai ƙarƙashin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan. Allah ya ce an wajabta muku, kutiba alaikum, an wajabta gare ku, idza hadara ahadakum al-maut, har idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, in taraka khairan, har idan ya bar alkhairi. Alkhairu huna shine almal. In gaji Qur'ani ya bayani alkhairi irin wannan wuri da kuma cikin suratul abin nan Adiyat, wa innahu abin nan li hubbil khairi la shadid. Duka alkhairu huna dai almal, kuɗi. To in taraka khairan, har idan ya bar dukiya, ya bar kuɗi, to an wajabta gare shi, an wajabta gare ku alwasiya, shine ai wasiya. Sai Allah ya ce lil walidaini, ga iyaye, wal aqrabina, da dange makusanta. Sai Allah ya ce haqqan alal muttaqin, ko ba haka ba? Fa man baddalahu ba'da ma sami'a fa inna ma ismu alal ladzina yubaddilunahu. To kun ga wannan aya, kai in kace Qur'ani kawai kenan, ko da magada sai Allah ya ce wajibi ne a yi musu wasiya.
Har idan kana da kuɗi sai ka musu wasiya. To amma sunna ta manzon rahama, saboda shi annabi shine ake saukan ma alqur'ani kuma shi bayyana ga mutane. Da Allah saukan ma wannan aya, sai an saukar da yusikum Allahu fi auladikum, ayoyin da Allah ya bayanin gado filla filla, ko ne ga raban shi, ko ne ga raban shi. To tun daga ayoyi sun sabka, sai an ka sha hukunci wannan aya. Yalla mun fahimta. Na zancen ka yi wasiya ga iyayenka, wannan kuma an shahi, saboda su uwayenka suna daga cikin na gaba gaba wanda babu ta hanyar za a hana musu gado, babu ta wata hanyar za a hana musu gado. Amma su al'aqrabuna, dange makusanta, akwai wani lokacin da wasu ke iya sha makance su. Misali, in ga yannanka ga kannanka misali, ko da duk zaman su usu ba, in ga ɗa gare ka, ga ɗiyanka, ga uwayenka, ai su babu zantar su. Tunda in ga ma'aifi ko da yannanka wani kowa ɗaya ba ɗaya, kaga ba su da gado. Yadda mafahimta ya sha makance su. To kaga nan yanzu kuma suna ya shiga faɗi wannan aya, sai zan su ɓangaren su kaga nan ba a shaye hukuncin su ba, saboda nan babu cikin magada. Nan shi na iya shi wasiya ya ce cikin dukiya ta a ba su mi, a ba su wani abu. Amma misali in suna cikin magada kuma ba za a ba su ba. Shi yasa wannan aya wasu maluma sun ce, wasu ta da cewa an shahe hukuncin ta, sai wasu sun ce a'a, wani ɓangare nata an ka shahe, wani ɓangare nata kuma yana nan ba a shahe shi ba. Kuma shine magana mafi inganci, kuma shine abin nan magana mafi zan kasancewa wadih, saboda su uwaye lalle ba za a yi wasiya akan su ba, za a yi musu wasiya ba, saboda Allah ya ba su rabon su can. Amma su dange makusanta, to su a har yau ba a shahe wannan hukunci ba. Shi yasa wasu ke gani wannan wasiya ma kamar wajibi ce, tunda Allah ce haqqan ne alal muttaqina, haƙƙi ne ga majin tsoron Allah. Wani wuri Allah na jingina irin wannan haƙƙi ce haqqan alal muhsinina, wanda ba su gadon ka, to kai musu wasiya a ba su wani abu mana, kai wasiya a ba su wani abu. To kun ga da Allah saukar da wannan ayoyi, to shine sai manzon rahama bayyana ma al'ummar sa na cewa inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Duk wanda yake magadi ne, to shikenan babu wasiya gare shi, ba za a yi wasiya gare shi. Yalla mun gane ma'anar. To wannan kenan abin da wannan nasosa suke bin nan bayyanawa kenan. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Mu'adh dan Jabal, Allah madauki ya ƙara mai yarda. Qala Mu'adh dan Jabal ya ce, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tasaddaqa alaikum. Kai, wallahi yana da kyau mawadata a ce suna karatu, ko a ce suna yawan tambayoyi, dan saboda suna cin magara ba sa da yawa. Yanzu kun ga wannan hadisi Allah zai bayyana ni'imar da ya ga mawadata. Ashe cikin dukiyar su ma akwai wani ɓangare Allah ba suna dama su yi sadaka, wani ɓangare kuma ba nasu ba ne, ba su dama su yi sadaka gare shi. Shi yasa annabi ya ce ku ba suwa ku taimaka tun lokacin da kuke cikin ƙoshin lahiya kuma kuna da buƙatar abin, tun rai bai zo jan fita ba, ka ce a ba wani, a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. Annabi ya ce deja sun zannawa ne, Allah ya raba ba kowa nashi, baka da komai ciki. Saboda wannan lokaci ko ka ce ka yi wasiya, yanzu misali mawadaci sai shi sai ya tara ɗaya ne misali, ya ce da in mutu duka dukiyata, duk dukiyata da ku raba komai duka ba bayan Allah, da Allah suna yarda. Ya ce mun dai shi, amma ta yi haka gani kaga abin da za mu yi. Suna zartar da wannan wasiya. To ko shari'a ba tare da wannan wasiya ba, to su kuma fa mi ina raban su? A kai haƙuri ka tai gaba wa Allah da tiji.
Bashi ma ba su biya. Bashi ma ba su biya.
Eh?
Bashi ma ba su biya.
Shi na mun ɗazu mai bayani ɗaya yanzu wasu ko bashi ba su biya maka. Wallahi ɗaya ne yanzu wasu ko bashi ba su biya maka. Da haka Alaji kan makanka wallahi. Wasu ɗaya ko bashi ba su biya ma, kuma wasu ɗaya da ka mutu Alaji su yi dange ka duk zero ne. Da haka tun kana raye ita taimaka ma 'yan uwanka da makwabta da bayan Allah duka. Dan ɗiya ne yanzu duka ba su tausayi. Kuma in kana da dama ita cin abinka, ita cin mai kyau sha mai kyau ka tasaro maka. Inda ɗaya ne yanzu za kash kanka wallahi sai ka mutu, sai ka mutu.
Ko yan ba kama musu. Allah ka datar da mu. Ana samu wasu tausayi amma kaɗan ne ne. Yadda ka ji Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina, wani Allah ya ce aduwwan lakum. In ma kana da kuɗi yanzu ma kuɗi sun zan fitina. Kai kana ƙarƙarin ka mutu da imani son ɗaya suka ce tsohon ta wallahi ƙi tahiya, wallahi Allah ya ƙi tahiya, giwa ta mutu a ce ko da yawan su haka suke, kuɗi sun zan fitina. Allah ka inganta imani cikin zuciyoyinmu. Ba ka ga mutum na gurin ma'aifi ne shi mutu, ina imani? Wa ganin shi ma'aifi ne ya hana mai kai da duniya.
Kuɗin da suka gadi a su da yawa.
La sawaka. To mawadaci kare zan mai gadi, ya modaci dukiya ta ƴan uwa ne, su modaci dukiya ya gina addinin shi. In yanzu ya mutu ya san da lahiya launi, ya abin nan, ya kyautata alaka ta da Ubangiji, ya kyautata alaka ta da ƴan uwansa da makwabta. To shine manzon rahama sallallahu yake bayyana mu mawadata su san da ni'imar da Allah ya musu cikin wannan hadisi. Annabi ya ce inna Allah tasaddaqa alaikum, kun gani ko? Allah ya yi sadaka gare ku ku mawadata, bi thuluthi amwalikum, da ɗaya bisa uku na dukiyoyinku, ɗaya bisa uku na dukiyoyinku Allah ya muku sadaka da shi. Inda wafatikum, lokacin mutuwarku, kuna da dama ku tsaya ku zartar da wasiya. Wallahi ya kamata duk mawadatan da suke rayu yanzu kar su yi sake su mutu a su yi wasiya ɗaya bisa uku na dukiyoyinsu, su ce a ba 'yan uwansu. Wanga lalacewar lokaci da yake al'ummar duk sun bi sun lalace, duniya ta buɗe musu ido, ko wani sha kaɗan shi kai da dukiyan nan. To ƴan uwanka ka san da ka mutu wallahi ɗayanka babu ruwansu da ƴan uwanka. To tun yanzu ka ba su haƙoƙinsu. Annabi ya ce Allah ya muku sadaka ya koma wadata cikin dukiyoyinku ɗaya bisa uku, kakin ku mutu Allah ya muku wannan sadaka. Ku taimaka ma ƴan uwanku da ɗaya bisa uku na dukiyarku. Ka ce dukiyarka ɗaya bisa uku ne ƴan uwanka ne, a yi takarda ta ko ina a shaida, ko ka mutu ba ta yi wasu hana haƙoƙinsu. Annabi ya ce Allah ya muku wannan sadaka inda wafatukum, wurin mutuwarku. Kaga wannan ziyadatan ƙari ne fi hasanatukum, cikin kyakkyawarku. To in ka mutu ba kai wannan wasiya ba, ka makan kake ta wallahi, ka tauye makan ka lada. Amma in kai wasiya na cewa a ba bayan Allah, to alhamdulillah ka dace. Wannan hadisi rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito shi. Wannan hadisi mai kyau ne, hasanahu al-Albani fi Irwaul Ghalil, hadisi ne mai kyau. Wa akhrajahu Ahmad wal Bazzar min hadisi Abid Dar'ad. Wannan akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi, wal Bazzar da Bazzar, min hadisi Abi Darda'i, daga hadisi na Abu Darda'i, wa Ibn Majah da Ibn Majah, min hadisi Abi Huraira, shi ko da tahiyya ta Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Wa kulluha, dukkan wannan hayoyin, da'ifatun, akwai rauni, lakin sai dai qad yaqwa ba'daha ba'dha bi ba'd, sashen hayya wata sashen hayya tana ƙarfafa sashen hayya. Mana dai hadisi ne mai kyau na cewa Allah ya saraka da kansa ga wanda suke mawadata. To muna yi karanta wannan abin nan hadisi guda ci wannan babi, ba hadisi guda ne a gare shi, sai mu shiga kitabun nikahi. Ya so gwabra su ƙara buɗe kunnan su ji falala aure. Alisa.
Daga cikin abin da ya shahi gado malam.
Eh.
To mutum ya mutu bai da yara, kuma iyayen shi sun mutu. To tsakanin yannan shi da kannen shi za su raba daidai daidai na ko dai za su yi bincike abin su ko su yanki?
Ai shi na mi ake cewa Allah ya bayani ƙarshen suratul Nisa'i, ka karanta, Allah ya ce mi ƙarshen suratul Nisa'i, eh? In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad wa in kana tasnataini falahuma thulutha mimma taraka. In ka karanta wannan aya, Allah ya bayani, Allah ya wajabta muku idan mutum ya rasu, misali irin wanda ake kira kalala, ba uwa ba ɗiya, kenan babu asali kuma babu mi, babu reshe, saboda asali abin nan uwaye su ne asali, ɗaya su ko su ne rassa. To ya mutu kalala, laysa lahu waladun, bai da wa abin nan, bai da ɗa kuma bai da ma'aifa, walahu ukhtun, ya guda kawai gare shi.
A kaddara mace guda ta ɗaya bari zumne shi, sai Allah ce falaha nisf, isa sai a bata rabin dukiya. To a kaddara da a ce ita ce ita ko tarrasu ita ma akan wannan matsaya, babu iyaye, bata da ɗa, sai Allah ce wa huwa yarisuha, shi ko zai gade ta. Wa huwa yarisuha, sai shiga da dukiya gaba ɗaya, nan dukiya ta zan tashi. To haka a kaddara in su ne cakuɗe kamar yadda kace, to nan sai a yi zakar misal hazul unsayin. Mun gane ko? Na kenan saboda babu iyaye. To Allah ya ganar da mu. To mala ya ce wannan harkon babi kenan, babul wadi'a, ajiya. Babu mai karantar da mu ajiya. Ajiya akwai sauran muntuka. Mun sa ajiya, dan uwanka ya ɗauki ajiya ya baka. To ya ne hukumtar ajiya take? Ba maki a baka ajiya kuma ta salwaci, an zo neman ajiya kuma ga ta babu ta. To akwai ramko da shi wanda an ka ba ajiya ko kaka? Shine za mu gani wannan. Mali ya ce wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma, an karbo daga Amr dan Shu'aib, shi ko daga babansa, baban shi daga kakansa. To da baban da kaka sahabbai ne radiyallahu anhuma. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Manzon rahama mi ya ce? Annabi ya ce man u'ida wadi'atan, duk wanda an ka bashi ajiya, an ka bashi ajiya ta mi, an ka bashi ajiya wasu kaya, ko an ka bashi ajiya wani abin ajiya, falaysa alaihi damanun, babu ramko a kansa, babu ramko a kawa wanda an ka ba ajiya. Wannan hadisi akhrajahu Ibn Majah wa isnaduhu da'ifun, amma hadisi ne mai rauni, hadisi wannan mai rauni ne. Amma bayan da maluma sun kai kama wanda duk wanda an kalamunce na ake ba mi ake ba ajiya. Kuma kai da ka bashi ajiya, tabbas ka san ajiyar nan sace ta ne an kai, ko gobara ce an kai, ko dai wani hatsari ne zo mata ba da ganganci ba. To kaga yanzu kai da ka bashi wannan ajiya ya rage taka, sa shirin ko za ka yi ko kuma ya mai za ka yi daga halin ne. Ba mamaki shi wanda an ka ba ajiya abin da ya salwace ya yi ƙarfi abin nan 100%, kuma shi wanga da ba shi ajiya miskini ne ba wa Allah. Ko ya ce wani na yahe maka, shi da an ka ba ajiya bai yarda, ya ce a'a wannan ni na rungume kaddara, haka Allah ya kaddara, amshi abinka. Saboda mi yana da yalwar wannan. To wannan kai da ka bashi ajiya sai baka abinka, kada ka ki amsa, saboda halin ka ne ya diba baka da. To haka shi ma da a ce wanda ka ba ajiyar nan ajiyar ta salwace kuma ka san ba da ganganci ba ne, sai kai yahe mishi, ka kyauta. In gane? To amma wanda shi da gangan ne ya salwata ta, to wannan za a sa shi ramko. In gane? Za a cilasta mai dole shi ramka abubuwan mutane, saboda wani saddin zari'a ne, saboda ko gobe ana iya bashi ajiya shi mi ya salwata ta. Amma iya zan an ce ai yahe mai, to kaga kama an buɗe mai koha ne, ko gobe wani bashi ajiya sai ya ce ta ɓaci. In gane ko? To Allah ya gane da mu. To wannan ƙarshen hadisin kenan. Mala ya ce wa babu asmi sadaqati. Mala ya ce babi mai karantar da mu yanda ake raban sadaka, taqaddama ya gabata, fi akhir zakati ko ƙarshen zakka, ƙarshen babi na zakka mala ya bayani yanda ake raban sadaka. Wa babu asmil fai'i, babi mai karantar da mu raban alfai'i. Menene fai'i? Alfai'u irin wanda an ta wajen jihadi, an ta wajen kahirai, Allah ya jefa tsoro cikin zuciyarsu, ba ya kasu an kai ba, sai an ka samo dukiyarsu, wannan shi ake kira alfai'u. Wa ma afa Allahu ala rasulihi, kamar yadda Qur'ani ya bayani. Wal ghanima, da kuma ganima. Ita ko ganima sai an gwabza da kahirai, abin da an samu na dukiyoyinsu shine mi ganima. To shine mala ya ce shi ko babi mai karantar da wanda ake raban alfai'u da kuma alganima ya ati zai zo aqibal jihadi, ƙarshen babi na jihadi.
Cikin wannan littafi, insha Allah ta'ala, in Allah so maɗaukaki. Nan mala ya kawo bayani dan me mala ya zo da wannan bayani. Sun ce saboda ya saba ma al'ada tasu Shafi'iyya ta yadda suke gabatar da babuka waɗancan da sun ka gabata gabanin babi na aure. Mun gane ko? Ta yadda suke saya wannan babuka guda biyu da mun kai bayani, suna saya shi ne mi gaban babi na aure. Shi ku ya saba musu. Mun gane, ya saba musu, shi yasa sai bayyana kenan tsarin littafin nasa. Wallahu ta'ala alam. Kitabun nikahi, kitabun nikahi. Ci gaba. Mun sa an nikahu. Ma ma'anar nikahu? Malam kuwa, an nikahu shar'an. Ha? Eh. To an nikahu lughatan? Dukhul shay fi shay, shigar da wani abu a cikin wani abu. To istilahan ha? Istilahan ai kai lugatan ne kai bayani. To istilahan kwa lokacin da ka yi shi. To ya ce an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara mai yarda, ya ce qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu ya faɗa gare mu. Me annabi ya faɗa gare su? Suna matasan su, ba mai aure cikin su. An ta waje wata gazwa, annabi yana tare da dandazon samari, ayya da zango luri. Sai annabi ya tashi yana bayani a cikin matasa. Annabi ya ce ya ma'ashara shababi, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya samu ikon alba'a daga cikin ku. Alba'a, maluma sun ta bayani menene alba'a. Wasu sun ce kawai abin da ake kira alba'a shine aljima, shine jima'i, kusanta iyali. Wanda ya iya kusanta iyali, yana iya biyan buƙata ga mace, to shine alba'a. Saboda duk wasu abubuwa bayan me suke zauwa? Bayan shi ne. Yalla mun fahimta. Saboda in gaci ga sha amma babu jima'i, zama akwai zaman. To shi an gabatar da shi fiye da ci da sha ma. Mun gane. Saboda duk waɗancan abubuwa da za ka auro mace, duk waɗancan abubuwa ba ta rasa su ba gidansu. To amma zaka ka kawo ta, ka ci gaba da bata su, amma kuma ɓangaren ɗebe kewa wadda Allah ya ta da shawa ba ka iyawa kwata-kwata. To ka cuta mata, aure gare ka haramun ne. Yalla mun fahimta. Shi yasa suke gabatar da wannan alba'a. Abinda ake kira alba'a shine aljima'i. To sannan waɗancan za su biyo baya. To tare cewa waɗancan su ma ci da sha wajibi ne. To amma in an ka ɗauko wane ne mafi ƙarfin alaƙa ta aure, shi ne wannan kusanta. Saboda don me ake yin aure? Ai dan a samu ƙaruwa ne ko? To da me ake samun ƙaruwa? Sai da kusanta. Allah ce wa tagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah hukunta muku samu, mana na ɗiya na gari. Ku nemi Allah ya ba ku ɗiya na gari a cikin auren da kun kai. To annabi ya ce duk wanda yake abin nan yake iya samun iko na alba'a, to annabi ya ce falyatazawwaj, shi aure. Fa innahu, saboda shi auren, addamir ya uri ila nikah. Aiwa, annabi ya ce fa innahu, saboda shi auren, agaddu lil Basri, shi tsarewa gare shi, shi tsarewa gare shi da idanunsa, mana shi tsare mai idanunsa. Auren nan shi tsare mai ganinsa, shi kange mai ganinsa. Saboda kange gani wajibi ne, Allah ya wajabta wannan cikin Alƙur'ani, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka karantar da mummunai su kange daga ganinsu, kenan su bar ta kalle kallon mata.
Kallo na haramu wanda an haramta musu. To shi aure idan mutum ya yi shi yana kange mai wannan kallo na haramu, sai ya zan jaraba bai kuma can wannan kuma ya an kai da shi. Amma ya kamata a kai aure ka wadatu da iyalinka mana. Amma gane kana da mace kuma kana zina, kana da mata biyu kana zina, wani ma mata huɗu gare amma kun bai bar zina ba. Wannan jaraba ta kai musiba, wanda ko baka da aure an haramta ma zina, balantana kana da aure. To shi auren nan yi ne annabi ce shine ya kange mai gani, wa ahsanu lil farji, kuma shi ya katange mai, ya tsare mai daga farji shi, zai tsare mai al'aurarsa, ba zai abka mu zina ba. Da Allah ku diba ku gani muhimmancin aure. Ashe daga cikin dalilan yin aure, daga cikin muhimmancin aure na farko don ka samu zuriya ne, ka samu zuriya. Na biyu don ka samu natsuwa. Na uku don ka samu mutuncinka, ka tsare mutuncinka, ka kange ganinka, ka kange al'aurarka daga abin nan aikata haramun. Saboda zina musiba ce, musiba ce mai girma. Ba ta yi wa lokacin da mutum yake zina a bar mai rigar imani, an zara rigar imani gare sa. Kuma babu halakakke daga cikin al'umma kamar wanda yake mazinata. In kana bidan maye maye halaka ko ka sanya mazinaci ciki, saboda wannan da ya zina da ita ma'aifiyar wasu ce, ɗayan wani ce, yau wani ce, ƙaunar wani ce, kuma shi ma yana da su can. Da za a ce a yi da ma'aifiya ta yi ko ya ta yi ko ƙauna ta yi ko ɗaya shi ya zai ji, to don me zai zo shi afka ma ɗaya wani? Ina imani kenan? Ta shi sa zina malam musiba ce, musiba ce. Shi yasa Allah yake saya cikin mayya-mayyan kaba'ira. Allah yake saya cikin mayya-mayyan kaba'ira. Menene mayya-mayyan kaba'ira? Shirka ga Allah, kashe rai, duk suna cikin mayya-mayyan kaba'ira. To haka Allah yake gwamawa zina cikin su. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sai Allah ce mi? Wala yaznuna. Ka gani, Allah jeranto cikin mayya-mayyan kaba'ira. Mutanen kirki Allah ya ce ba su haɗa Allah da wani cikin bauta, ba su kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe, kuma ba su zina. Amma zo zina tana zina ga ta nan ta zan abin nan, ta zan wata wayewa. Wani ma in ya ga kana da kamun kai ba ruwanka da harkan mata sai ya ɗauki ka baka waye ba. In ma cikin mata an gane ki da kamun kai babu ruwanki da mu'amala da mazaizai, sai a ɗauki ki baki waye ba, wai ba ta waye ba. Menene wayewa? A gane ka kana fitsara, ya kana afiyar da mata, kana fasikanci, kana zina, sai a ci ka san suwa wayayi na wai yan duniya ne. Ita ma ɓangaren ta a ga ta kware ma karuwanci, ta kware ma abin nan rangwada da fitsara bisa hayya, sai a ce ai wane ka san ɗan birni ce. Wannan birnanci Allah ya tsine mishi. In sai ka kware mazana ne da fasikanci za ka zama ɗan birni, wannan birnanci Allah ya tsine mai. Gara wanda a cikin dajin Sambisa da kai, Allah ya ƙara wanda a cikin dajin Sambisa da ke da kike ganin kin waye, kuma kin za a raho kowa na iya magana da ke, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, kin za a raho. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu da mu da iyalanmu, Allah ka tsare mu da zuriyarmu. To kun ga ashe daga cikin muhimmancin aure akwai kangewa daga gani, akwai tsara farji, ka kare mutuncinka, ka haɗu da Allah lahiya lau. Amma jaraba ta zina musiba ce, biris ne, biris ne halakakke wallahi, biris ne mai girma. Allah ka kare mu daga sharrinta. To wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kuma ita musibar zina malam, daga cikin bala'in zina, har idan mutum da ya sa kai ne ya fara ɗanɗana wa ko, to wallahi barin ta malam, bari ya bari kai sai inda Allah ya dashi. Shi yasa Allah ya tsare ka baka yi, kar ka ma ka fara, kar ta baka shawa, musiba ce, ba abin da zai biwa baya gare ta sai nadama. Shi yasa duk da zaka ganin ta yanda Qur'ani da Sunna sun ka bayyana ma musibar ta, wallahi malam da za a faɗa ma ko kusa ga mazinata ba za ka zamna ba, balantana habbi riskinta ya shahe ka, balantana haka haka ya shawayinta. Saboda ƙofa ce Allah ya liƙe maka wannan ƙofa, Allah tuha ma asiri da yanda kace sai ka buɗe ƙofar ka hita ka shiga ko, to hitowa daga cikin wannan ƙofa adda wuya.
Kuma shi mazinaci inda ya kai sakare, kowa ganin shi ke ya taushewa, kowace arhota gare shi. Kuma jaraba yadda kasance jaraba gare shi, iya ga mata dibin shi ga duk ɗaya ne. Yanda ya yi magana da wacce ne ya samu kanta, to duk wanda ya gan dibin shi ga duk ɗaya ce. Kuma duk magana za ta gaya mai ta wanke shi, shi ko a kan shi. To ka san ko an jaraba ta kai jaraba. Kuma ko an ci mutunci ne bai hana gobe ka gane shi ya koma. To haka ita ma, haka ita ma in dai ta saba da zina, a ɗauki kuɗi a bata, to ba ta iya hankulin talauci ko da na son ɗaya ne. Da ta rasa kuɗi, to ta sa waɗanda za ta kira, ta shiga musiba. Ko da a yi mata mai gana, ita ta iya ba da kanta. Balantana yanzu da shi ɗaya nuna musu ana yin allurai, ana shan kinanni. In da tsoron ciki ne ake yanzu ko sai ki ta yin abinki ba wanda ya sani. Ana ganin wayewa ne, ci gaba ne. La haula wala quwwata illa billah. Su ko wasu musiba ma yana ta kai musiba, wasu da mata aure suke yi. Wani shi ya yi jin daɗi a farkin mata aure, saboda su abba a ganewa ko mace ta yi ciki dai an san ba za a tona mai asiri, an san gidan mijinta da take. Kuma mazinaci inda kai musiba, ko nawa na iya ba mace, ko nawa shi na iya ba mace da ya kai gare ta, ko nawa shi na iya ba mace. Allah ka kare mu daga sharrin zina. Allah ka ba mu kamun kai, Allah ka ba mu kamun kai. To shine manzon rahama ke bayyana mana cikin wannan hadisi, yin aure yana kange ganin mutum kuma yana kiyaye farji ne daga zina. Annabi ya ce wa man lam yastati, wanda bai samu iko ba na yin aure saboda babu hali, annabi ya ce fa alaihi bisawmi. To annabi ya ce abin da an ka dora a kansa, annabi ya ce ya taya azumi. Ba a wajabta ba, amma mahita ce. Abinda an mahita ka, kama ce ma abin da an mafita gare ka, to azumi ne. Kama kana bi dan mahita, shawa ta yawa, sai a ce fa alayka bi sauni. Ya mun fahimta, ga mafita nan, ya azumi, ya azumi. Wallahi duk shawa ka in kana azumi, kana roƙon Allah cikin azumin da kake yi, to Allah zai kare ka daga sharrin zina. Wallahi duk shawaki in kina azumi, kina roƙon Allah cikin duk in zaki buɗin baki, ita roƙon Allah ka miki miji nagari. Duk wajen buɗin baki ita roƙon Allah ka maka miji nagari. Saboda mai buɗin baki, lokacin buɗin baki ne Allah na karɓa addu'a wannan lokaci. Aina daga cikin hikimar da annabi ya ce to ita ya azumi. Fa alayka bisawmi, annabi ya ce fa innahu, saboda shi azumi, lahu, gashi wanda bai da kuɗin aure, wija'un, kamar wata daddaka ce. Mun san daddaka, wija, kamar yanzu misali dan bunsuru a daddake mai abin nan kayayyakinsa, akwai shawa. Ai kun san tanan an gano ashe su wannan abubuwar, kun ga Allah sai ya ma dan adam marena, wanda ake cewa marena. Yanzu da an daddake mutum, an daddake su, wallahi bai tashi. Da an daddake su bai tashi ba, saboda su ne an namiji. Da an daddake su to shikenan. Shi yasa duk jarabar bunsuru an daddake shi kenan, duk jarabar dabba da an daddake ta shikenan. Kuma wannan in ka dubi tarihi shine ketar da sarakai na da malam, mulkin danniya, mulkin mallaka, shine saraki suke ma bayinsu masu aiki. Kaga mutum sarki da bawa cikin gida yana aiki, kai kawo cikin mata, to an daddake shi, a daddake mai kaya. Ba dai sai dai ka tai musu tuwo, ka ta kai kawo, ka ɗauko musu ruwa, shawa dai abba ka yi. Allah ya kare mu. To haka abin yake, abin da an daddake mutum, to haka azumi shi ma yake. Annabi ya ce daddaka ce ga mutum. To insha Allah wannan za mu dakata. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Sai wani sati sai mu tashi darasi na nawa? 71. Sai karatu na gobe na Hikmatun min at-tarikh, afwan, kitabu shifa, can maktaba kamar yadda aka saba ƙarhe 8:30. Da kuma karatu na abin nan Asabar, shi ma can maktaba ƙarhe 9, abin nan 8:30. Sai kitabul abin nan kitabut tauhid, shi ma gidan Malam Muhammad Khadir, shi ma irin wannan lokaci ƙarhe 8:30. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mu na bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka ne ke, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu.
Ka gafarta ma iyayen iyayenmu, duk musulmin da sun kargaye mu Allah sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Yau mu rasa ɗaya daga cikin yayayen mu, yannan mu, Malam Khamisu Maradi mai takalmi, Allah ka karɓi rayuwarsa. Da zo an kai jana'izarsa can Maradi. Yana daga cikin wanda tun tasowar mu cikin wannan gari suna cikin wanda an ta gwagwarmaya da su cikin sunna ta Annabi sallam, cikin da'awa, cikin yada sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu yau, Allah ya sa ya huta, Allah ka gafarta mishi, Allah ka gafarta mishi, Allah ka gafarta mishi, Allah sai ya albarka a cikin zuriyar da ya bari da mu gaba ɗaya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.